Ba daɗewa ba muna so za mu kawo muku wani sabon shiri mai suna kamar yadda kuka ba mu haɗin kai a baya, muna roƙon ku ku ci gaba da ba mu haɗin kai. Insha Allah ba za ku ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen shiri mai suna Biba, wanda Biban nan kai ni karan kaina ina jinjinawa saboda fim ne wanda yake da taɓa zuciya, kai ya ƙunshi abubuwa da yawa. Don haka muna muku fatan alheri, Allah ya bar mu tare. Kai Adamu Sani, zo nan. Malam, ce da Allah ka gama da wannan. Kai baka da kunya ko? Wuce a wajen nan. Wannan na ce ka wuce ko? To shi kenan jama'a. Na bar ku lafiya.
Action.
Assalamu alaikum jama'a. Ina mai baku haƙuri bisa abin da muka ɗauka na rashin lafiya da muka yi. Ku yi haƙuri, ku ci gaba da mana haƙuri. Mun gode, mun gode da wannan haɗin kai da kuka ba mu. Muna muku fatar alheri. Sa'annan a ci gaba da kallon shirin So Halitta, muna nan za mu ci gaba da saka muku episode 12 da 13 insha Allahu ranar Juma'a. Sannan ina muku tallan sabon shirin namu da za mu fara Kano. Sunansa Biba. Na gode.
Shirin fim ne wanda gaskiya ko ni na.
Action.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Usman Muhammad Fulani, jarumi a shirin fim ɗin So Halitta kuma director a shirin fim ɗin So Halitta. Ina mai sake ba ku haƙuri a bisa hutun da muka tafi na sati 3 domin kallama shirin fim ɗin So Halitta. To, yanzu Allah ya sa insha Allah mun gama aikin So Halitta. Ranar Juma'a za mu saki muku shirin fim ɗin episode 12 da 13. Insha Allah daga wannan karan za ku dinga samun shirin fim ɗinmu akan lokaci duk bayan sati ɗaya. Na gode da masu bibiyar shirinmu da masu yi mana comment. Muna yin ku sosai, mun gode. Sannan ga wata sabuwa nan. Wata sabuwa, wato shirin fim ɗin Biba. Shirin fim ɗin Biba, shirin fim ne wanda a masana'antar Kannywood ba taɓa yi irin shi ba. Ma'ana ban ce ya fi kowanne kyau ba, a'a, zai zo muku da sabon salon da ba ku taɓa ganin irin shi ba. Shirin fim ɗin Biba shirin fim ne wanda ya ƙunsa abubuwa daban-daban, soyayya, tausayi da kuma nishaɗi da abubuwan al'ajabi. Ga kaɗan daga cikin labarin fim ɗin, ko da yake ba zan je gaya muku ba, sai dai ranar yana nan za mu fara shirin fim ɗin Biba. Insha Allah fim ne wanda zai nishaɗantar da ku, ku kasance da mu. Sannan ina sa amfani da wannan damar daga ɗan shekara 18 zuwa ɗan shekara 25 wanda yake ganin cewa zai iya shiga fim ɗin So Halitta, amma daga Kaduna zuwa Kano kawai, ɗan Kaduna ɗan Kano zai iya tuntuɓar mu a wannan number 08066177240. Kai mana text da sunanka wanda ya ganin zai iya shiga shirin fim So Halitta. Na gode masoyanmu masu kallon shirin fim So Halitta. Na gode, ni Usman M. Fulani.
Dole mafarki na zai zama gaskiya kenan.
Ku shirya sa'annan kuma ku kintsa ku ga yadda shirin zai kasance.
Amma mafi girman kuskure kuwa mutum ya dawo ya ce yana son ka, kai da ka ce kana son shi, ka nuna ba ka son shi. Wannan ita ce yaudara.
Wannan haka yake Usman. So Halitta. Shiri ne a gare ku domin farin cikin ku da jin daɗin ku. Ku ci gaba da kallon wannan shirin namu mai suna So Halitta.
A unguwana? A ƙofar gidana? Ka bugi ta? Haka ka buga mata.
Kar ku manta So Halitta zango na 12.
Ina jin ka.
So Halitta na 12 yana nan tafi.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Khadija, jaruman nan dai da kuka sani. Jama'a, Dan Allah ku ci gaba da haƙuri da mu akan episode ɗin da bamu saki muku ba, matsala ne muka samu akan fim ɗin shirin So Halitta. Amma in Allah ya yarda muna nan za mu sake shi ranar Juma'a.
Sannan kuma ina mai farin cikin sanar da ku cewa akwai gagarumin shirinmu da za mu fara, wato mai suna. Na rantse da Allah ni kaina na ƙosa in ga an fara wannan shirin. Kadda ku bari a baku labari mai suna
Biba!